Allah ka la'anci mutumin da ya la'anci iyayensa. Allah ka la'anci mutumin da ya jibinta kansa ga wanda ba maulansa ba. Allah ka la'anci wanda ya batar da makaho daga hanya. Allah ka la'anci wanda ya tara da dabba. Allah ka la'anci wanda ya liwaɗi. Sai maimaita sau uku. Wannan lafazi guda kenan. A lafazi na biyu, shi ma yana al-Musnad, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kawo shi a matsayin labari, ba ma addu'a ba ce, labari ne. Manzon Allah ya ce: "Mal'unun man sabba abahu." Ai duk wanda ya zagi iyayensa tsinanne ne. Kaga an gama. Wancan addu'a ne, nan kuma labari Annabi yake bayarwa. Mal'unun man sabba ummahu, wanda ya zagi mahaifiyarsa, wannan ai tsinanne ne. Mal'unun man zabaha li ghairillah, wanda ya yanka dabba ba domin Allah ba, wannan ai la'antacce ne. Mal'unun man gayyara tuhumal ardi, wanda ya canza alamomi na iyakokin filaye, wannan ai tsinanne ne. Mal'unun man kammaha a'ma an tariqi, wanda ya batar da makaho daga hanya, wannan ai tsinanne ne. Mal'unun man waqa'a ala bahima, wanda ya tara da dabba, ai la'antacce ne. Mal'unun man amila bi amali qaumi Lutin, wanda ya aikata aiki irin na mutanen Annabi Lut, manzon Allah ya ce wannan ma la'antacce ne, wato Allah ya tsine mar albarka. Wannan kaga hadisin kenan da tsawonsa, amma inda zo a cikin Al'adabul Mufrad, sai al-Imam Bukhari ya datso daidai mahallu shahid kawai. Yana so ya nuna maka laifin mutumin da zai batar da wani a maimakon ya shiryar da shi. Ga ladar mutumin da ya nuna hanya ga wani, to ga kuma ukubar mutumin da ya batar da mutane daga hanya. Hadisin nan yana Shu'abul Iman, babun fi tahrimil furuj wa ma yajibu min at-ta'affuf anha, hadisi na 4988. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya faɗa salasa marrati. Duk waɗannan mutane da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata tsinannu ne, babu wanda Annabi ya tsananta a kansa kamar wanda ya liwaɗi. Da Annabi ya taho kansa sai da ya faɗa sau uku, wanda ya taho a littafin, ya taho a Al-Musnad, ya zo a Shu'abul Iman, ya zo a Al-Mujamul Kabir na al-Imam Tabarani, kuma hadisin masana da yawa sun inganta shi kamar inda al-Imam Bukhari ya kawo a nan. Hadisin yana Al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, haka na al-Imam Zahabi ya inganta, yana Musnad al-Imam Abi Ya'la al-Musali, haka nan Hilyatul Awliya. Hadisin isnadin sa yana da kyau, yana Ahkamul Janaiz. In ka dubi Ahkamul Janaiz zaka gani shafi na 203, yana Silsilatu Sahiha hadisi na 3462, da Sahihul Jami'i Sagir hadisi na 5891. Waɗannan hadisai da muka karanta suna bukatan sanin abubuwa guda uku. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Bayani na farko shine musan abin.